Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na huɗu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka je. Ami tana cewa, insha Allahu ne na bana jin Yazid. Yaro ne mai addini da sanin ya kamata tamkar mahaifinsa. Dan san bai ɗauko halin mahaifiyarsa ba. Kana kuma baya biya ma al'amarinta kamar ba daga jikinta ma ya fito ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. To amin ya rabu, sai kin shigo ɗin ma ƙarasa. Daga haka suka yi sallama. Auta, don Allah ki bar kukan nan haka, wallahi yana ɗaga mana hankali. Ki mana bayanin me ke faruwa, ko wani abu ya ce da ke mara daɗi. Kanta ta shiga girgiza musu tare da share hawayenta. Sai kuma ta tashi daga kwanciyar da ta yi a jikin Didi Shahida ta koma ta jingina da fuskar gadonta. Didi, don Allah ku taimake ni, wallahi ba na son auren nan, ba na buƙatar sa. Dan ba zan taɓa yin aure ba, wannan alƙawari ne da na yi ma kaina. Amma su Ami da Yaya Yazid sun kasa fahimta ta. Wallahi ko sun matsa na yi auren nan, gangar jikina kawai zai aura. Sannan ba zan taɓa yin biyayya irin ta aure ba a gare shi ba. Ba ma ga shi ba, ga kowanne ɗa namiji. Didi, me yasa ba zai fahimta ba ne? Manal ta jima da mutuwa, babu ita a wannan duniyar ta mutane. Duk gangar jikin da ke rayuwa da matacciyar zuciya ba shi da wani amfani a rayuwa. Amma sun kasa fahimta, sun kasa min uzuri. Don Allah ku fahimtar da su, mai bi za su fi saurin yarda da ku. Idan ni ba sa gane yare na. Ko kuma ku fahimtar da Yaya Yazid, shi mai bi ya fi su gane illar yin ajiya a duhu da yayi. Ci gaba da matsawarsa kuma zai zama ƙonewar komai daga hasken fitilar da yake ƙoƙarin haskawa. Don lalubo abin da ma babu shi ko da a cikin duhu. Please Manal. Didi Shahida ta faɗa tana kamo ta jikinta ta sake rungumewa. Ita ma cikin murya da rarrashi ta ce, please ki kwantar da hankalinki mana. Ke san ba wani lafiya isasshiya ce da ke ba ko? Ciwon ki baya buƙatar irin waɗannan abubuwan, kin fi kowa sani. Manal, iyayenmu suna son taimakon rayuwarmu ne, ba wai cutar da mu ba. Sannan Yazid babu abin da ya rasa daga zama cikakken namiji. Yana kuma matuƙar ƙaunar ki. Duk da boran mahaifiyarsa akan lamarin ku bai taɓa canzawa ba. Me yasa ba za ki yi haƙuri ki manta da komai ba, ki amshi wannan ƙaddara? Saboda ƙaddara tana tafiya ne da rayuwa, Didi. Ni kuma na riga na jima da mutuwa. Me zai yi da gangar jikin da babu zuciya? Me zai yi da wanda labarin ta ya jima da rubutuwa da ƙarewa? Tuni fa Manal ta gama mutuwa, na mutu. Ni fa tamkar gawa ce, Didi. Ke ba gawa ba ce Manal. Ya kamata ki fahimci ba fa komai rayuwa ke samu 100% ba. Dole sai ka yi haƙuri da wani abu sannan kake mallakar wani. Please ki amshi ƙaddararta a karo na biyu. Na san za ki ji daɗin zama da Yaya Yazid, wallahi mutumin kirki ne. Tunda kin san dai babu yanda za a yi a barki haka babu aure. Kuma Yazid ya dace da ke matuƙa. Didi, ban mu same ki kirkinsa ba ko nagartarsa ko cancantarsa ba. Duk abin da kuke hange min na san fiye da hakan a gare shi. Sai dai bana buƙatar kowanne ɗa namiji a rayuwata gaba ɗaya, ku fahimta mana don Allah. To fa masu sauraro, mace kuwa zai yiwu ta ce ba ta buƙatar ɗa namiji a cikin rayuwarta? Shin jama'a, me ke damun Manal ne haka? Hawaye ne suka ciko idon Amal, yayin da Shahida ke ƙoƙarin shanya nata hawayen ita ma. Tausayin ‘yar uwar tasu na ƙara cika musu zuciya. Daidai nan Ammi ta shigo, kallo ɗaya ta yi musu duka ta ɗauke kanta gefe, sai ma ta yi gyaran murya. A tare duk suka kalle ta. Manal ce ta share hawayenta da ƙoƙarin kaiwa kwance, amma sai Ammi ta yi ƙoƙarin riƙo ta kan. Manal ce ta share hawayenta tana ƙoƙarin kaiwa kwance. Amma sai Ammi ta riƙo ta tana kaiwa zaune kusa da ita tana faɗin, Auta, wai yaushe za ki bar shagwaɓa ne? Baki Manal ta turo gaba yayin da idanuwanta ya nare-nare za ta sake sakin sabon kukan nan. Ammi ce ta mata hararar wasa kana ta ce, Kina saka min kuka zan zane ki tas a ɗakin nan. A tare duk suka kwashe da dariya. Dan yanda Ami ta yi maganar sai ya tuna musu baya. Kai, Manal ta zuba fitina a rayuwarta. Ga tsoron dukan masifa. Dan duk rashin mutuncin da za ta zuba da Ammi ta ce za ta zane ta take nutsuwa.
Ammi da ta ji daɗin ganin damuwar tasu ta kau, sai ta ci gaba da jansu da fira. Idan ka gansu abin sha'awa tamkar wata babbar yayarsu ce ba mahaifiyarsu ba. Dan Ammi an mata aure ne da ƙarancin shekarunta, amma kuma Allah ya bata haihuwan da wuri. Shi yasa idan baka sani ba sai ma ka ɗauka ba ita ce ta haifi su Shahida ba. Dan za a fi ganin Manal a matsayin 'yar farinta. Kamar wasa suka sha fira sosai sai da aka yi kiran magariba Ammi ta fita. Babu wanda ya sake tada batun auren Manal ɗin har dare. Suna idar da sallah Shahida da Amal suka shiga kicin. Yayin da Manal ta nufi ɗakin Ammi don tana son tambayar ta gobe idan Allah ya kai mu da wuri za ta fita gurin gyaran jiki. Ammi ta samu akan abin sallaya tana waya da mijinta. Don haka ta haye gadonta ta kwanta tana sauraren ta. Sun jima kafin su yi sallama ta jiyo ga autar tata tana tambayar ta. Me kuma ya faru 'yar shagwabar Ammi? Murmushi Manal ɗin ta yi cikin yanayinta na muskilaye da shagwaba ta ce, Ammi, ina son na je wajen gyaran jiki gobe idan Allah ya kai mu. Ban sani ba ko kina da kuɗi. Jifa duk yanda jikina ya bushe ga kaina sai ƙaiƙayi yake mun. Ko ba ni da kuɗi auta ai dole ne na nemo su. Ke idan fitinar gyaran jikin nan naki ya tashi ai duk fatara ta ba kya raga mini. Sosai Manal take mazancen Amin murmushi, yayin da Ami ke kallon ta cikin jin daɗi. Idan ta ganta cikin farin ciki hakan daɗi take ji sosai. Sai ta dinga ganin asalin Manal ɗinta ta baya sarkin rikici da kwaramniya. Amma yanzu duk ta zama sanyi-sanyi ga muskilanci. Sam ba ta son sabon yanayin nata na wannan shekarun. Sai dai babu yanda za ta yi tana mata addu'a. Katse mata murmushin nata ta yi da faɗin. Ke, duba wayan nan taki tun ɗazu take ta haske alamar kira. Amsa Manal ta tana faɗin ina ga zai ce ko Anis. Sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda ganin lambar mai kiran. Don ko sebin ba ta yi ba. Amma nacinsa ya sa tuni ta haddace lambar tasa a kanta. Fuska ta ɗan tsuke har za ta mai da wayar ta ajiye sai kuma ta dakata. Dan ta san shegen nacinsa ba lalle ya bata idan bata ɗaga ɗin ba. Inda Ammi take ta ɗan kalla ganin hankalinta baya kanta ta ɗaga tana mai kai wayar kunnenta. Can ƙasan maƙoshi cikin muryar nan tata mai zurfi da rashin sakewa ta yi sallama. Tana jiyo sautin ajiyar zuciyar Arke daga can, don haka ta ɗaɓa baki kawai. Baby, duk kin saka hankalina ya tashi. Ai da na ce idan na kira dubu baki amsa ba komai dare zan sake kamo hanyar Kaduna ne. Kawai ta ce a taƙaice tana ɗan satar kallon Ammi. Ganin ita take kallo yanzu sai ta ɗan sake ɓata fuska. Yayin da kunnenta ke sauraron Arke da ke magana cikin kulawa da tambayarta ta sami gida lafiya? Cikin sake mai da muryar ta ƙasa sosai ta ce masa alhamdulillah ina yin abu ne. Ɗan jimye da nuna damuwa na nuna ƙosawa da shi da tai. Ko da yake yau an samu ci gaba ma da ta ɗaga wayar ai. Don haka ya guntun murmushin da har tana iya jiyo sautinsa tare da furta cewa oke, bari na barki. Amma please an jima na kira ki ko? Da sauri ta ce mm. Why? Ya tambaya tamkar zai mata kuka. Dan banza ta masa don ta matuƙar gajiyawa da shi. Sake haɗa ido suka yi da Ammi hakan ya sa ta yanke wayar ta ma kashe ta gaba ɗaya tana wani tsuke fuskarta. Shi fa wannan mutumin ta kula sai ta masa fatattakar karen mahaukaciya zai ƙyale rayuwarta ta huta shi ma ya je ya huta maransa. Bai san yadda ta yi matuƙar tsanar maza ba ne a duniyarta ta yanzu da ya kama kansa tuni. Amma babu komai. Tunda yanzu ta bar garinsu tana da damar da za ta buga masa wannan na ƙarshen ƙarshe da kakkaɓe sa daga jikinta gaba ɗaya. Amma barta ta ji da matsalar da ke gabanta. Tunanin kuma me kika tafi? Ammi ta maganar tana taɓa ta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗan taɓa labbanta tana kaiwa zaune kusa da Ammu. Kwantar da kanta ta a kafaɗarta tare da rungumota. Cikin son kau da wancan yanayin nata ta ce, Ammi yau tare za mu yi bacci na yi kewarki. Murmushi Ammi ta kai hannunta ta shafa kyakkyawar fuskar ta kana ta ce, ni ma na yi kewarki Ammi. Murmushi Ammi ta kana ta kai hannunta ta shafa kyakkyawar fuskar ta kana ta ce, ni ma na yi kewarki autata.
Amma babu yanda zan yi tunda wata rana ma ina ji ina gani gidan wani zaki wuce ki bar ni. Tsam ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta ɗauki wayarta ta tafi ce. Da kallo kawai Ammi ta bi ta, wani irin tausayinta da ƙaunarta na sake ratsa mata zuciyarta. Miƙewar ita ma ta yi ta fita. A kicin ta same su su dukan sa Manal ɗin. Ta ɗan duba abin da suke dafawar kana ta fita ta bar su. Yau ma a tare suka ci abincin daren bayan sun kammala, suna tsaka da ci ne sai ga yayi Yazid ya shigo sashin. Dukkan su gaishe shi suka yi bayan shi ma ya gaida Ami. Yayin da Manal ta tamkar bata gansa ba tana wasa da spoon ɗinta a cikin abincin. Shi ko hankalinsa duk yana kanta. Duk da dai magana suke da Ammi wanda su su Manal ɗin ba su ji me yake faɗa mata ba. Bai jima bai musu sai da safe ya fita. Wata ajiyar zuciya Manal ta sauke a hankali babu wanda ya mata magana sai ma Ami da ta shiga yi musu bayanin da Yazid ɗin ya yi mata. Ashe za su je Zaria ne gobe idan Allah ya kai mu ita da shi halartar wani ɗaurin auren 'yar abokin mai gidan. Sun yi addu'ar Allah ya sanya alkhairi su dukansu. Sai kuma ta ɗaura da faɗin Manal ɗin ta shirya ta mata rakiya ita da Amra. Dan shi Yazid ɗin zai riga su tafiya ne da abokanansa. Bata fuska ta za ta yi magana Ammi ta mata da kuwa. Sai fa kin je daddawar ɗaka wadda ba ta son fita. Ni fa Ammi ba cewa ne ba zan je ba, amma gyaran jikina fa. Ki tashi da wuri sai a yo miki tunda dai ai sai 12 ma za mu wuce insha Allahu. Ba dan taso ba sai dai kawai ta amsa da to. Dan ta ji Yazid shi ma zai je sai dai sauƙin ta ma tafiyan nasu ba ɗaya ba ne. Kamar yadda ta faɗa a ɗakin Ammi ta kwanciyar ta manne da ita tamkar za a ƙwace mata ita ko kuma wata 'yar goye. Inda Amin ta tashi sallar dare ma da kyar ta ɓamɓare ta daga jikinta. Bata kuma jima da fara sallah ba ita ma Manal ɗin ta tashi ta yi alwala. Haka take ita ma akwai yawan ibada kamar Amin. Don ko sanda take tashin rashin jinta dama Manal akwai son ibada. Dan bata kai girma ba za ta ce za ta yi azumin Litinin da Alhamis. Ko an hana ta kuma sai ta yi sai dai a kai a galaɓaice. Kusan ƙarfe 3:30 bacci ya fara rinjayar idanuwanta. Addu'a ta ta koma saman gadon ta kwanta ta bar Amin a nan. Ko da suka idar da sallar asuba ma sake hayewa gadon ta yi kwanciyar ta don bacci ne sosai a idanuwanta. Sai kuma jikinta da ke mata kamar babu daɗi. Da ƙyar Amin ta tashe ta wajen ƙarfe 8 akan ta tashi ta shirya ta je wajen gyaran jikin nan. Idan ba haka ba sai dai ta bari sai gobe idan Allah ya kai mu. Dan babu fashi da ita za a je Zaria. Dole ta tashi ba dan taso ba ta kimtsa. A falo ta sami ‘yan uwanta suna fira da karyawa. Saboda saurin da take gaishe su kawai ta haɗa shari a wani gora mai kyau na ‘yan gayu ta wuce tana faɗa musu sai ta dawo. Tsokanar da suka shiga yi akan ko gayyata ma babu? Tsokanar da suka shiga yi akan ko gayyata ma babu? Ficewa tai tana faɗa musu su sha zaman su ba za a cinye ma Ami kuɗinta na akawunt ɗinta ba. Idan kuma suna so to su ma su taho da kuɗaɗensu. Babu kowa a harabar gidan sai masu gadi da mai bawa fulawoyi ruwa. Da alama sauran ma'aikatan gidan sun kammala nasu aikin sun wuce. Dan dama mai sharar tsakar gida ne da mai wanki. Kamar yadda ta saba cikin girmamawa ta gaishe su, su kuma suka amsa mata da kulawa da tambayar ta gajiyar tafiya. Ko da ta fito tana kallon titin da fatan samun Napep da wuri don gidan nasu a bakin titi yake. Sai kawai idanuwanta akan Yaya Yazid da ke tsaye jikin motarsa yana waya. Sai dai shi ma idanuwansa a kanta sai da gabanta ya faɗi. Amma sai ta dake tana ambaton sunan Allah. Tafiya ta fara yi a ƙafa tana mai fatan zuwan Napep yanzu. Sai dai ko taku 10 ba ta yi ba ta ji hon a bayanta. Sosai ta rumtsa idanuwanta tare da cije laɓɓanta. Sai kuma ta sake ɗaga ƙafa za ta ci gaba da tafiyar ta ta yi ɗan sha gabanta da motar tare da sauke glass ɗin motar. Cikin gizagonsa tare da tsare gira ya furta cewa, "Wai ni kam yaushe raini ya yi ƙarfi ne a tsakanina da ke haka Manal?" Fuska ta ɗan sake tsukewa da juyowa ta kalle shi. "To ni yayi mene maka na raini?" Cikin tsare ta da kaifafan idanuwansa ya ce mata, "Oho, o ba ma ki sani ba ko? Zan gyara miki zama ne, ina za ki je da wannan safiyar haka?"
Kama gyaran tsaiwa ba zama ba, ta faɗa a zuciyarta. A fili kam sai ta amsa masa da cewa zan je ne kusa nan wankin kai. Ok, bismillah shigo na ajiye ki. Buɗe baki ta za ta yi magana ya harare ta. Dole ta shiga hankalinta don ta san halin shi, shi baya son wargi. Zagayawa ta ta ɗaya side ɗin har ya buɗe mata, haka ta shiga tana ta ƙunƙuni a cikin ranta. Jan motar ya suka ci gaba da tafiya yana wani shegen tuƙi a hankali kamar baya so. Za ta yi magana wayarsa ta shiga ƙara alamar kira. Daga wayar ya saka a handsfree tare da yin sallama. Daga can aka amsa masa da faɗin, oga ka yi haƙuri, ka ji ni shiru jiya na ce zan kira ka. Amsawa ya da cewa eh, har na shaƙa ma. Dan ma yanzu da kamar ba zan ɗaga kiranka ba kuma sai na daure na ɗaga ɗin. Ka san ni ba na son wasa da abu mai muhimmanci Hisham. Ka san ni ba na son wasa da abu mai muhimmanci Hashim. Daga can ɓangaren aka ce na sani oga ka yi haƙuri. Wallahi ina gaya maka sai kusan ƙarfe 2 na samu ganawa da AA ɗin nan. Shi ma mintuna 20 ya yarda zai gane da ƙyar da taimakon yaron nan nasa da nake gaya maka. Wanda na ce maka cousin ɗina ne? Wannan mutumin fa na lura ɗan wulaƙanci ne Hashim. Ko dan ya ga muna buƙatar kayan ne yake ta gara mu ne haka. Shi ana ta taltalin kwastoma shi kuma yana ta yankwana mutane? Yaron nasa ne ya ce to oga ai sai dai haƙuri. Sai dai kuma ni yanda na fahimce shi kamar ba wulaƙanci ba ne. Ya riga da ya yi ƙarfi ne sosai. Don wallahi manyan ƙasashen Larabawan nan da su yake hulɗa sosai. Kai har ma Turawan ta ko'ina kayan su shiga suke yi. Ga shi abin mamaki yaro ne ƙarami don in dai ba ku yi shekaru daidai ba, to kai za ka iya zama ka girme sa wallahi. Amma yana da wayo da ban mamaki. Yanzu dai na taƙaice maka batu ya ba mu damar haɗuwa da shi a cikin kamfanin Mawat. Ya kuma tabbatar min da in dai muka bi ƙa'idar komai da ya ce, za mu dinga samun kayan nasu fiye da ma yanda muke buƙata. Ajiyar zuciya Yazid ya sauke mai ƙarfi tare da faɗin alhamdulillahi Hashim, na ji daɗin wannan labari. Kaga an gama da wannan matsalar kenan. Na san daɗi ma zai ji daɗi sosai, abu kusan shekara muna ta fama. Wancan yaron ne kuma cewa wallahi kuwa oga. Ai dole ne a yi abin farin ciki sosai. Yanzu dai ta tura maka komai ta imel ɗinka sai ka duba. Ok, babu damuwa za mu yi magana. Daga haka ya yanke kiran tare da juyowa yana kallon Manal. Da duk ke sauraron wayar tasa amma a zahiri hankalinta yana kan wayarta tana duba saƙon da Arke ya turo mata. Madan, ya faɗa a hankali cikin katse ta. Jije kamar ya dakar mata zuciya da guduma amma sai ta daure ta amsa da faɗin. Kai yaye menene kuma wai wata madan? Dubanta yana murmushi mai ƙayatarwa sai kuma ya maida hankalinsa ga titin yana faɗin. Ayi madan ɗin ce kwana nawa ya rage kuma Manal? Ke yanzu a yanda muke ɗin nan baki ji ina ma a ce mu ɗin ma'aurata ba ne? Shirin da ta yi na kusan mintuna 2 ba tare da ta amsa shi ba hakan ya sa ya ɗan kalle ta. Kanta ta yi saurin kaɗawa tana mai ƙoƙarin haɗiye ɗacin da ya mamaye ta. Shi ma sai ya ɗauke kansa bai sake magana ba. Babu jimawa suka iso gaban gidan da take zuwa gyaran jikin. Wanda ya sani ne tuni saboda yanda take ma abociyar zuwa gidan kusan duk ƙarshen wata. Jikinta har tsuma yake yi na son fitar ta daga motar. Dan ba ta so ya sake mata wata magana amma sai ta ji motar a ɓame alamar ya saka makulli. Dole ta ɗan dakata tana ramtsa idanuwanta. Sai kuma ta juyo ta dube sa. Ganin shi ma ita yake kallo sai ta mai da kanta ta dukar. Murmushi ya sake saki kaɗan da ɗauke idanuwansa a kanta cikin son basar da yanayin da ke bashi a jikinsa. Ki taya ni murna. Ba tare da ta sake kallonsa ba ciki-ciki ta ce mai ta me? A kan albishir ɗin da aka yi min yanzu a waya mana. Mutumin nan kusan shekara guda kenan muna son haɗa business da shi amma.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, Sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.